Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 22 ga watan Janairun shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni ƙwarai da gaske da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan an taka wasanni, ka sani Liverpool ta yi nasara, Barcelona ta yi nasara, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea ita ma ta yi nasara a filin wasa na Stamford Bridge a gaban magoya bayan ta, ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan jerin wasannin a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, don ka sani Barcelona ta ji jiki a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Slavia Praha, musamman mintuna 45 na farko na wannan kara, ko shakka babu. Dan an yi rikici ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa, amma a ƙarshe ƙungiyar ta samu nasara. Akwai bayani kan matakin da Barcelona take a halin yanzu a gasar ta cin kofin zakaru da kuma fatanta na dangana zagaye na gaba a wannan gasa, wato zagaye na 16, inda kowa a halin yanzu ke ƙoƙari na ganin cewar bai tunkari waɗannan ƙarin wasanni guda biyu ba ƙwarai da gaske. Da jerin ƙungiyoyi ake tunanin duk wanda bai shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko ba zai murza kafin samun tikitin dangana zagaye na 16 idan yi nasara a wasan da zai fafata ƙwarai da gaske ƙarin wasa a wannan gasa na cin kofin zakaru. Za mu dubi duka waɗannan bayanan har da kalamai daga bakin mai horaswa Hansi Flick, musamman kan raunin ɗan wasansa na tsakiyar fili Pedri, wanda ka sani ya samu rauni a karawar da Barcelona ta doke ƙungiyar ta Slavia Praha ƙwarai da gaske a wannan dare na Laraban da ta gabata. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabas, yamma, kudu da arewa a daidai wannan gabar. Kazalika, kamar da ka sani, Chelsea ma ta yi nasara a karawarta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pafos a filin wasa na Stamford Bridge. Akwai bayanai kan wannan kara. Akwai bayanai ƙwarai da gaske tunda ɗan wasan sa na tsakiya Moises Caicedo shine dasa ƙwallo da ka a ragar ƙungiyar ta Pafos ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi nasara a cikin wannan wasan. Akwai kalaman mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, har da matakin da ita ma Chelsea take a halin yanzu bayan wannan wasa da suka murza a gasar ta cin kofin zakaru. Liverpool ta dangana ƙasar Faransa, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunan su Marseille da ci 3-0. Wannan ana iya cewar nasara ne cikin kwanciyar hankali saboda murƙushe wuyan ƙungiyar ta Marseille kawai suka yi tare da ɗibar maki uku akan hanyar zuwa na ganin cewar sun makale a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru wasannin rukuni, ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan dangane da gasar ta cin kofin zakaru, kuma za mu yi waiwaye adon tafiya tare da duba bayanai daga sauran jerin ƙungiyoyi waɗanda suke da alaƙa da gasar cin kofin zakaru har ma waɗanda ba su da shi. Saboda akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman kan kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar Toni Kroos, wanda ya gana da manema labarai ya yi bayani dangane da matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take a halin yanzu, har da wani ba'asi da ya fito daga cikin sansanin ƙungiyar kan wani shiri da mai horaswa Arbeloa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake da shi, ko shakka babu. Kazalika akwai bayanai kan maganar sabon kontragin ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin. Duk za mu dubi waɗannan bayanan har da bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan yunƙurin su na cefano sabon ɗan wasan gaba, bayani a cikin sassanin Man City bayan rashin nasararsu a gasar cin kofin zakaru, har ma bayani a cikin sassanin Manchester United yunƙurin su na inganta tawaga ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, har ma da zancen sabon mai horaswa da makomar Bruno Fernandes duka a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Ka kasance tare da ni kawai. Eh, ƙwarai ko da gaske, in dai har kana nan ba za a baka kunya ba, za ka samu abin da kake so cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas ta samu nasarar doke Slavia Praha da ci 4-2 a wasa da suka murza. Wasa ne da a wani minti, musamman mintuna 45 farko, in ka kalla zaka ce ba ta kashi aka a cikin wasan tare da yin kare jini biri jini. Amma da aka dawo hutun rabin lokaci, Barcelona ta nuna musu ƙwarai da gaske cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, su ba sa'an yara ba ne, duk da sun sha wuya. Kaga wannan sanyin ba ƙaramin tashin hankali ba ne, dan an shiga wasan fa ina ga maka matakin da ake ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta kasance a matakin tashin hankali saboda sanyin yayi yawa. Shi yasa mai horo Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa da gangan suka tattara kansu domin su dangana wannan yanki na duniya ƙwarai da gaske ƙasar wato Jamhuriyar Czech domin saba da wannan sanyi.
Na wannan ƙasa kamar da ya bayyana. Ina ga ma gaskiya, sun ji jiki ƙwarai da gaske. Sanyin da sun saba da shi bisa ga dukkan alamu, amma sai da aka dawo daga hutun raba lokaci kafin sanyi ya bi jikinsu gabaki ɗaya. Dan kaga sai da aka dane suka fahimci lissafin yadda wasan yake, kuma tabbas tawagar 'yan wasan su na gaba suka nuna nagarta 100%. Shi yasa nake ga mai kullum, abinda baka isa ka raba Barcelona da shi ba shine maganar zira ƙwallo, saboda 'yan wasan da na gaba suna da ɗimbin nagarta har da na zubarwa ƙwarai da gaske a cikin wannan tawaga. Ko shakka babu, ƙwallo kan suna zira ta a gabas da yamma, kudu da arewa kullum duk lokacin da suka tsinci kansu a filin wasa. In ka kalli irin ƙwallon da Fermin Lopez ya zira, ƙwallayensa guda biyu gabaki ɗaya nagarta ne da iyawa, kuma mai horaswa Hansi Flick ya da nagartar 'yan wasan nasa na gaba, shi yasa ko tsoro baya ji wasu lokutan idan har Barcelona ta tsinci kanta a matakin ƙalubale ko na tashin hankali. Kalli ƙwallon da Dani Olmo zira, zallan zunzurutun iyawa ne. Robert Lewandowski ma ƙwallon da ya ci nagarta ne na 'yan wasan gaban da aka haɗo lissafi aka fitar da ƙwallon ya kuma zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta wato Slavia Praha a can ƙasar Jamhuriyar Czech. Ko shakka babu. Bayani shine matsalar Barcelona, kuma a wannan karawar ma mun ga matsalar ta 100% shine ɓangaren tsaron baya. Ɓangaren tsaron bayan sannan ya kasance matsala ƙungiyar tun da kakan da ta gabata zuwa wannan lokacin. Na yi tsammanin wannan wasa ya zo da matuƙar sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, irin cikin kwanciyar hankalin nan su murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba, amma a mintuna 45 na farkon nan maganar ƙalubale ta nuna ƙarar a fili. Dan a wannan kakan yanzu haka Barcelona an zira mata ƙwallaye ɗaiɗaiɗai har guda 13 a ragarta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙwallaye 13 kuma ba ƙaramin matsala ba ne ba. A ci a wasannin rukuni da kamar za guda bakwai an cika ƙwallo 13, wanda yana nufin kowane wasa ba an zira ma aƙalla kusan ƙwallo biyu kenan. Aƙalla ƙwallo biyu a kowane wasa. Magana ta gaskiya shine kullum muna jinjina wa Barcelona kan maganar wato mai tsaron raganta, nagartansa, iyawansa, nuna iyawa da yake a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa ƙwarai da gaske, amma kuma ana zira wa Barcelona ƙwallaye da yawa da ya kamata su mai da hankali domin inganta wasu ababen, musamman a irin wannan gasa na cin kofin zakaru. Ba za ka iya lashe gasar cin kofin zakaru da ɓangaren tsaron baya da kullum ake zira musu ƙwallo a raga ba. In ka lura, kowace ƙungiya sai ta samu ɓangaren tsaron baya mai nagarta kafin take samun nasarar lashe irin waɗannan kofuna, dan ana buƙatar kai dogon tafiya ba tare da an zira maka ƙwallo ba. Bai kamata a ce wasanni kun zo ana cin ku kuna ci, ana cin ku kuna ci ba. Misali, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan kakar da ta gabata, wannan kai tsaye ya gwada maka matsalar. Kuma kaga wannan bugun kusurwa, bugun tazara, bugun lungu da ake bugawa, Barcelona tana gwagwarmaya wajen ganin cewa ta da gidanta a wannan ɓangaren. Shi ma kuma babban matsala ne. Kana tunkarar ƙungiyar da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, billahi lazi kanka ankara sun binne ka. Haka suke, ba su da mutunci a bugun kusurwa, bugun tazara da bugun lungun nan. Cikin sauƙi za su jika ma aiki, billahi lazi. To shine bayanin ba ina ga maka, in har Barcelona za su gyara wannan ɓangaren, to ba su da wani gagarumin matsala a gaban su yanzu haka a fafutukar su na ganin cewar sun samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru. Tun da sun dangana domin ganin cewar sun ƙara kutsawa, suna ƙoƙarin shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru. Dan yanzu sun matsa har sun koma mataki na tara a wannan gasa, suna makin su kan gangan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, jerin ƙungiyoyin da suke mataki na shida, mataki na bakwai da kuma mataki na takwas. Kwarai ku da gaske, in ka duba zaka ƙwarai da gaske duk a mataki ɗaya suke yanzu haka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda ne bayani, matsalar ɓangaren tsaron baya shine abin da yake ƙoƙarin bada matsala wannan ƙungiya, saboda duk da jerin ƙungiyoyin da lissafa maka, Barcelona duk ta fi su wato maganar ƙwallaye a wannan gasa na cin kofin zakaru, amma ƙwallon da aka zira mata ya sa an zabtare lissafin. A ce ƙungiya ma irin Slavia Praha wanda maki uku kawai suke da shi a wannan kakan wasan, ƙwallaye uku kacal suka zira a wannan gasa gabaki ɗaya a wannan kakan wasan. Ka sani ya kamata ce Barcelona sun ɗan murƙushe wuyansu ne kawai cikin kwanciyar hankali an wuce wajen. Amma kuma yanzu Barcelona a maganar maki tana matakin maki ɗaya da jerin ƙungiyoyi ɗaiɗaiɗai har guda bakwai a wannan gasa na cin kofin zakaru yanzu haka. Zagayen wasanni na gaba mako mai zuwa a ranar Laraba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da Newcastle United na shida da na bakwai za su gwabza a wannan gasa na cin kofin zakaru, wanda wannan haɗuwa da za a yi shine zai bada dama wanda akalla Barcelona in har ta samu nasarar doke Copenhagen za ta zarce ɗaya daga cikin su. Kaga hakan yana nufin akalla za ta kutsa domin ganin cewa ta samu wannan tikiti da dangana zagaye na gaba, amma tana buƙatar ƙwallaye. Dole ta jajirce domin ganin cewa ta zara ƙwallaye gabas da yamma, kudu da arewa a karawan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen. Nasara suke buƙata irin cikin sauƙi kamar yadda suka murzali da mintuna 45 na biyun nan.
Na ga maka mintuna 45 na biyu Barcelona ta riƙe wasan gaba ki ɗaya. Ta hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen ganin komai a cikin wasan. Slavia Praha kai afuwan. Sun hana su yin wani abu. Dan wasa Frenkie de Jong da shi da Pedri sun tashi sun tsaya sun ba Barcelona abin da take buƙata wajen riƙe wasan, riƙe ƙwallo, ba maganar tashin hankali ko na minti guda, ba ma maganar ba da dama domin ƙungiyar ta samu wani bugun kusurwa ko wani bugun tazara. Shikenan. Dama abin sauƙi ke da shi, daga zaran ka ɓoye wa yaro ƙwallo ba abin da ya isa maka, saboda ba shi da wani nagarta ma da zai iya fitowa domin ganin cewa yayin yunƙurin taka tare da kai wajen neman ƙwallo ko ƙoƙarin zira maka ƙwallo a cikin irin waɗannan wasannin. Ba wani sauran wahala ma, na ga maka 45 na biyun nan cikin sauƙi Barcelona kawai ta gama da wasan aka wuce wajen. Dama kana da ƴan ƙwallo masu nagarta, ka sani mai wuyan ka kai ƙwallon gaban akwatin yadda 18 ne. A bana amma Olmo ya sha bol ba, kamar yadda Fermin Lopez ya sha ƙwallo, na gama Olmo ya sha bol, Fermin ma ya sha bol ɗan bala'in nan. Ƙwallaye ne masu nagarta ƙwarai da gaske da Barcelona ta zira a wannan minti. Na ga maka maganar zira ƙwallo ba matsalan Barcelona ba ne ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. Wannan ba matsalar su ba ne ko na minti guda, ina ga maka yanzu haka. Matsalar su ɓangaren tsaron gidan nan. Amma in har za su jajirce su ɗura daga inda suka tsaya mintuna 45 na biyu a wannan kara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen, zance kawai za a yi na Barcelona wa za ta tunkara a zagaye na 16, ba wai a tsaya yin wani dogon zance dangane da maganar dangana wannan zagaye ba ko shakka babu. Matsalar Barcelona yanzu wannan rauni da Pedri ya samu ba ƙaramar matsala ba ce. Babbar matsala ce a ce ɗan ƙwallo irin Pedri ya samu rauni a irin wannan mintin a wannan kakar wasan. Flick ya bayyana cewa yana buƙatar lokaci kafin a samu tabbaci na cewa ga kwanakin da zai yi na jinya, dan sai an yi masa gwaje-gwaje kafin a samu wannan tabbacin. Amma ka san mutanen mu ba za su yi bacci ba, dole sai sun ka bayani. Kwarai da gaske yanzu ana nazarin cewar ɗan wasa Pedri zai yi jinyar makonni 4 zuwa 5 kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Makonni 4 zuwa 5 zai na jinya. Haka bayanin suka tabbatar. Eh, ƙwarai ku da gaske. Kuma gashi wasa na gaba da za su taka a gasar cin kofin zakaru karawa da Copenhagen, shi ma ɗan wasa Frenkie de Jong an dakatar da shi sakamakon katin gargaɗi da ya karɓa a cikin wannan wasan. Kamar yadda aka dakatar da Yamal, shi ma an dakatar da shi sakamakon wannan katin gargaɗin. Kaga karawansu na gaba za a bar su da Dani Olmo da shi da ɗan wasa Fermin Lopez, Marc Bernal da kuma Marc Casado. Su kaɗai ne 'yan wasan tsakiyar mutum huɗu da mai horaswa Hansi Flick zai iya amfani da su kamar yadda kake gani a cikin wannan tawaga. Tun daga kakan shekara ta 2021 zuwa 2022, wannan kakan wasan ɗan wasa Pedri ya yi jinyar kwanaki 579, wanda hakan ya tilasta masa rasa wasanni 104 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shekaru 5 kenan yanzu haka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace gaskiya Pedri raunukan nan suna ba shi wahala. Yana jin jiki gaskiya, yana jin jiki ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga da al'amarin zai kasance. Flick ya tabbatar da cewa wannan kara da Barcelona ta yi wasa ne wanda ƙwarai da gaske sun ji jiki a cikinsa kuma ba su samu sauƙi ba, musamman ma saboda sanyi kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma ya bayyana cewa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha ƙwarai da gaske ta taka rawa 100% a wannan wasan, amma ƙungiyarsa ta fi taka rawa ƙwarai da gaske a mintuna 45 na biyu kamar da mai horo sun yi bayyana. Hansi Flick ya jinjina ɗan wasa Fermin Lopez saboda rawar da ya taka ƙwarai da gaske, inda ya tabbatar da cewa irin abin da suke buƙata kenan. Ya bayyana jin daɗin sama na dawowar ɗan wasa Ronald Araujo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a cikin filin wasa. Kamar da ka sani, musamman ma yanzu da ɗan wasa mai tsare ragar ƙungiyar Marc Andre ter Stegen ya dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona domin taka wasa a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa. Dangane da dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru, Hansi Flick ya bayyana cewa dole ne Barcelona ta yi nasara a wasan ta na gaba, kuma ya alakanta wannan wasan da zance na maganar wasan ƙarshe kamar yadda Flick mai horaswan ya tabbatar, inda yake dole su jajirce domin ganin cewa sun yi nasara kamar da suke a wannan wasan domin samun tabbaci na tikitin su da dangana zagaye na gaba. Yanzu nake muku me sunan shi Rafinha da an yi nasara, sai wasu su ce me yayi, ai bai ci ƙwallo ba, kaza da kaza da kaza, wa mutuwa dawo. Ƙwallo ba ya zira ƙwallo ba ne ke da amfani ga maka. To me yasa ku ba ku ci ba da bayana? In haka ne ba, me yasa ku ba ku ci ba da bayana? Shi ne bayanin. Rafinha jan wuya ne. Rufa'i ko ya zira ƙwallo ko bai zira ƙwallo ba, ko ya ba da tallafin zira ƙwallo ko bai bayar ba, amfaninsa ya wuce duk inda kake tunanin ga maka. Duk wani abu da Barcelona suke yana ba da gagarumar guduma saboda shi yana da kuzari. Ina ga maka akwai kuzari ne wuce tunanin kaɗan bala'in nan. Billahi lazi Rafinha kenan. Abubuwan sai hankali fa, abubuwan sai hankali, an sha sanyi, amma Barcelona ta yi nasara ƙwarai da gaske a cikin wannan kara. Kai mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan gabar bayan nasarar da ita ma ta samu da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a can ƙasar Faransa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta dangana ƙasar Faransa ƙwarai da gaske, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille cikin kwanciyar hankali a wasan da suka murza. Don wannan nasara ne cikin kwanciyar hankali na gaya maka. 3-0 yana fi ƙarfin ka ne. A in dai aka samu nasara a kanka da ci 3-0, to a radun Allah an fi ƙarfin ka. Sosai ma kuwa, mai horaswa Arne Slot ba da a karkare wasan akwai bayanin da ya wanda ya ji hankali na. Yace a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, wasan da suka barar da maki, mai horaswan ya bayyana cewa a wannan karawan an yi ta sukar ƙungiyar ta Liverpool na cewar kunnen doki ba matakin da ƙungiyar take ba kenan, sakamakon cewar sun yi wani tafiya wanda ake ganin ya kamata ce sun samu nasarori a cikin waɗannan wasannin, amma kuma ba su zira ƙwallaye da dama kamar da suka zira a wannan karan ba, inda ya bayyana cewa sun haɗa damarmaki masu kyau kuma fiye da yadda suka haɗa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, amma babu nasara a can kuma akwai nasara a nan. Yace to bambanci kenan, kowa damuwarsa nasara ne, ba wai rawar da ƙungiya ta taka ba. Flick, in har ƙungiyar ka za ta taka rawa duk mako, kai mai horaswa kana iya ganin wannan, ka fito ga jinjina ƙungiyar ka ce sun taka rawa iri kaza kuma kai ka gamsu. Amma magoya baya ba ruwansu. In har kaga ana bayani akan rawar da 'yan wasan ka suka taka, ana nazari kan maganar salon wasan ka, dabaran wasan ka, ba wani abu ba ne zai ba da wannan dama sai idan ƙungiyar ka ta samu nasara. Amma in babu nasara, bayanin da za a yi shine kawai ba kwa cin ƙwallo, kuma ga dalilin da yasa, saboda ka fi so ƙungiyar ka ta tare gida fiye da yadda take ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. Shine kawai bayanin cikin sauƙi ma kuwa. Amma a wannan kara abin da ya burge ni da su shine sun yi amfani da damarmakin su. Babana, akwai wani ƙwallo da ɗan wasa Hugo Ekitike zara kafin hutun rabin lokaci da aka ce wannan ƙwallo akwai satar gida. Wannan ƙwallo ya burge ni. Liverpool sun taka rawa a wannan wurin. Da ƙwallo na ƙarshe da ɗan wasa Cody Gakpo zara, kai Dominic Szoboszlai ɗin nan amfanin sa fa ba ƙaramin amfani ke da shi ba a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Muhammadu Nawa da Mo Salah da, amma na gaya maka dole shi ma a wani wurin sai da ya ba da guri, musamman a wannan bugun tazara da shi Dominic Szoboszlai ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a wannan kara. Na yi tunanin ba Marseille ɗin nan wani kayan gaba zai ba. Wallahi na ga maka, na yi tunanin kai ashe hayaniya ne da nabi. Ko lokacin da nake bayani ni a jikina, billahi lazi na ji cewar ƙungiyar ta Liverpool za su murƙushe wuyan yaran ne kawai, babu abin da za su iya, saboda ka san gasar ajin Premier ne da kake gani ana rena ta. Gasar ajin Premier ne da kake gani, babana, ba ƙaramin taka wasa ake tare da gasa matuƙa a cikin wannan gasan ba. Yawanci sai ka zo irin waɗannan matakan ne zaka gane, zaka ƙungiya tana ƙuri a gasar cin kofin league da cikin gida, sai ta haɗu da ƙungiyar da take gasar ajin Premier tana gwagwarmaya, sai ga sun murƙushe musu ya cikin kwanciyar hankali. A ranar na gaya ma gaskiya, ina gaya ma gaskiya. To shine bayani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan wasan ba su ba da wani ƙofa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille ko na minti guda ba gaskiya. Wani har yanzu da ƙwallo ma wani na kirki suka gane Marseille ɗin kawai da sun je sun buga wasan ne kai. Sun dai buga wasan ne dai kawai, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma Liverpool ce ta mamaye wasan cikin kwanciyar hankali, ta riƙe wasan cikin kwanciyar hankali, ta kuma zira ƙwallo a cikin wannan wasa, wanda watakila salon da suke amfani da shi ya fi dacewa ne da buga wasa a wajen gida, saboda damuwarsu shine idan an kawo musu hare-hare sun zuke sun zuke, daga nan in sun mallaki ƙwallo sai su yi ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo. Kuma in ka lura, ɗaukar ƙwallo da suke da zafin nama da gudu da saura-saura a tafi da ita shine abin da yake tallafa musu. Bature zai ce maka transition a turanci. To kusan irin bayanin kenan gaskiya. Suna kwanta ne su zuke duk wani matsin lamba da ake kawo musu, in sun mallaki ƙwallo sai su yi ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo a ragar abokan kara. Wannan nasara ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a mataki mai kyau ita ma a fafutukar neman tikitin dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. A wannan karan ba maganar takaici na cewar an taka wasa an yi kunnen doki ba tare da samun nasara ba. Yanzu ana maganar wasanni 13 kenan a jere ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ta yi rashin nasara ba a wannan gasa na cin kofin zakaru da ma gasar ajin Premier da kuma gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Yanzu ba sun shiga mataki na huɗu a teburin gasar cin kofin zakaru. Kwarai ku da gaske sun shiga mataki na huɗu sosai ma kuwa. Yanzu nasara kawai suke buƙata a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Karaba a gasar cin kofin zakarun zagaye na ƙarshe a ranar Laraba mai zuwa domin samun tabbaci da dangana zagaye na gaba kai tsaye a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ko shakka babu, sosai ma kuwa suna samun nasarar nan magana ya riga da ya ƙare. Suna samun wannan nasara magana ya riga da ya ƙare. Amma Dominic Szoboszlai na taka rawa ba. Dominic Szoboszlai na ƙoƙari, dan ina ga gasar cin kofin zakarun yanzu a wasanni bakwai da ya murza ya zira ƙwallaye huɗu tare da ba da tallafin ƙwallaye uku a wannan gasa. Ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin zakaru kawai. Na ga maka yana ƙoƙari sosai, yana ƙoƙari sosai gaskiya. Yana ƙoƙari sosai, kuma ya zama ɗan wasa na farko tun Trent Alexander-Arnold da ya zira ƙwallaye a bugun tazara wato fiye da ɗaya a kakan wasa guda.
Kwarai kuwa, Trent ya tafi, amma Dominic Szoboszlai damarsa ta same shi ma yana taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya, yana nuna bajinta ƙwarai da gaske, bugun tazara, bugun kusurwa, ko ma bugun mene an samu. Duk da dai makon da ya gabata gaskiya a gasar ajin Premier ya barar a karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley. Ko da ke a wannan kara da Burnley ma dama ya kamata a ce Liverpool ta yi nasara. Dan mun yi bayani, sun mamaye ƙwallo ina ga kashi 73, sun kai harin zira ƙwallo 32, 11 daga cikin su mai tsaron raga Ture, sun samu ƙwallaye da ake tsammanin su zira har 2.96. Kaga ai wannan ya nuna cewa sun yi duk abin da ya dace a wannan kara. Ƙwallon ta shiga zare shine abin da suka rasa. Kuma dama dawowar Muhammad Salah cikin wannan wasan ya sa mun yi tunanin cewa ƙungiyar ta Liverpool a wannan kara ta samu abin da ta daɗe tana nema, dan ƙwallon da zai dinga zira mata ƙwallaye, damarmakin da suke haɗa domin ganin cewa sun samu nasarar doki abokan kara. Amma ya ƙare a ƙarshe Salah bai ma taɓa zaren ba, duk da a wasan wani lokaci yana yi kamar har yanzu bai gama dawowa cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ba, hankalinsa baya wannan wurin tukuna, kamar har yanzu lissafinsa yana gasar cin kofin nahiyar Afirka ne tukuna. Kwarai ku da gaske, amma lokaci ne. Ya ji gasar cin kofin nahiyar Afirka ya zira ƙwallaye har huɗu a wannan gasa, yanzu ya dawo. Mu je zuwa na ƙwallon za su zo, za su haɓa Salah ne ba. Ka jira kawai ka gani, ka ne ka jira kawai ka gani sosai ma kuwa. Kai mu karkare bayani a gasar cin kofin zakaru, wasanni da aka murza, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Pafos a filin wasa na Stamford Bridge. In kai wannan kara Chelsea sun sha wuya ba, ina ga ma gaskiya Chelsea sun ji jiki a wannan wasa da suka taka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos ɗin nan, sun sha wuya gaskiya. Amma a ƙarshe haƙuri da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea suka nuna ya ba su nasara a cikin wannan karawa. Yawa ya ba su nasara, sun nuna haƙuri 100%, sun riƙe wasan, sun ci gaba da lallaɓa, sun ci gaba da tura, sun ci gaba da ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo, sun jajirce, sun daddage, sun kukkutsa, an tuttura tare da su gaba ɗaya. A ƙarshe sun samu sakamakon da suke buƙata, shine nasara a cikin wannan wasa. Bayani shine yanzu dole idan har Chelsea tana son dangana kai tsaye zuwa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru, sai ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli zagaye na gaba kwarkwanci a wasa na gaba da za su murza a ranar Laraba mai zuwa. Sosai ma kuwa, amma fa sai in sun taka rawa mai kyau fiye da wacce suka taka a wannan kara. Dole sai sun nuna nagarta fiye da yadda suka nuna a cikin wannan kara. Sosai ma kuwa, Chelsea sun riƙe wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos. Ai ka san dama nagartan ba ɗaya ba, ai kayan kamfani daban da na kasuwa. Kwarai kuwa, nagartan ai ba ɗaya ba. Sun riƙe wasan sosai, sun sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos ta nutsu, amma kuma sun rasa wannan ɗan wutan da ake buƙata, irin su samu ɗan ƙwallo wanda zai ɗauke sa kai sa ga mataki na gaba. Sun rasa ɗan ƙwallon da zai ba da kuzari wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba Chelsea, tallafa ƙungiyar domin ganin cewa ta kai ga nasara. Kaga shi sa bayan hutun rabin lokaci, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Chelsea Liam Rosenior ya sako ɗan wasa Estevao Willian, dan ya san shi na ɗauke da irin wannan zafin naman da nagartan da zai shigo da magoya bayan ƙungiyar cikin wannan wasan, ya kuma tallafa ƙungiyar ƙwallon gabar Chelsea ta yi ƙoƙarin zira ƙwallo a cikin wannan wasan. Kwarai ku da gaske, wasan da gaskiya sun ji jiki, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Pafos kwantawa suka yi a gida sosai, ina ga maka. Kwanta suka yi a gida sosai, kamar yadda suka sha wuya a karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica Chelsea. Haka suka sha wuya a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Kuma ka san dama suna gwagwarmaya idan har sun tunkari ƙungiyoyi waɗanda suke kwanciya su tare gida hakan nan. Suna gwagwarmaya tun lokacin da mai horaswa Enzo Maresca yake cikin sansanin wannan ƙungiya. Sosai ma kuwa, duk da cewar a wannan kara ita ƙungiyar ta Pafos ta kasance babu fitaccen ɗan wasan ta ƙwarai da gaske wanda ya taɓa taka leda ma ƙungiyar ta Chelsea, David Luiz, rauni ya sa shi ya zama ɗan kallo ai. Rauni ya sa shi ya zama ɗan kallo, amma duk da haka sun sha wuya fa, na gama. Duk da haka sun ji jiki a cikin wannan kara. Ka san lokacin da suka murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, mai horaswa Enzo Maresca ya yi bayanin cewa suna buƙatar inganta kansu idan suka tunkari irin waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suke kwanta a gida. Ya yi bayanin cewa ya kamata su koyi darasi su kuma inganta ababe. Bayan nan sun je Sunderland ta zo filin wasa na Stamford Bridge ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Chelsea ko shakka babu a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma Pafos ɗin, duk da shanye duk wani matsin lamba da Chelsea suka kawo musu, kasan su Garnacho, su Pedro Neto, Liam Delap, wanda dama ce a gare shi a wannan kara ya nuna nagartarsa tare da iyawa, ya nuna magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea dalilin da yasa aka ce shi shi ma bai iya ba. Amma duk da haka ba su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos nan ban, na ga maka. Ba su samu nasara ba. Ba su samu nasarar zira ƙwallo ba kai dukansu. Sai Moises Caicedo, wanda ya kasance ƙwarai da gaske dan wasa ne shi ma wanda kamar yadda mai horoson ya bayyana, A irin wannan wasan ba za ka zaunar da 'yan wasan ka kana musu bayanin cewar su zo su fito da ƙwallo daga baya su yi kaza. A ya ce tabbas lissafin ka zai kasance ne a ɓangaren abokan kara, don haka dole 'yan wasan ka su tura domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo. Kuma wannan ya ba da dama wa Caicedo ya taka rawa 100% wajen tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta zira ƙwallo a cikin wannan wasan. Sosai ma kuwa, shine kawai bayani. Kuma kaga ina ga ya kai harin zira ƙwallo sau biyu kafin ya samu nasarar zira wannan ƙwallo a raga, ko shakka babu. Sosai ma kuwa, akwai dalilin da yasa mai horaswa Liam Rosenior wasa guda ɗaya tak da Caicedo bai murza ba tun da ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba ta yi nasara ba a wannan wasan. Wannan ya nuna maka kai tsaye muhimmancin wannan ɗan wasa, ko shakka babu. Sosai ma kuwa, kuma duk sauye-sauyen da mai horaswa yake ya san me ke shi yasa ba zai taɓa iya ajiye Moises Caicedo ba a cikin wannan tawaga. Kwarai kuwa, Chelsea rawar da suke taka a cikin gida a wannan gasa na cin kofin zakaru shine abin da yake tallafa musu domin ganin cewa sun dangana domin samun tikiti kai tsaye na shiga zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka san yanzu haka sun samu nasarar doke Benfica, Ajax da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos ita ma ta zo wannan filin wasa na Stamford Bridge a gida. Wannan shine abin da ya tallafa ƙungiyar da take tura domin ganin cewa ta shiga cikin jerin kungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru. In har suna buƙatar wannan tikiti, mutumina, gama gaskiya, dole Chelsea ta inganta rawar da take taka, musamman kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, wanda zaka Napoli suna mataki na 25 ne a teburin gasar ajin zakarun ta nahiyar Turai. Kaga ko Napoli suna nan a mataki na 25. Dole ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta jajirce, dan in har Napoli suka yi nasara a wannan wasan, to hakan zai baka tabbaci ne cewa kai tsaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Napoli za ta iya shiga cikin jerin ƙungiyoyi waɗanda za su taka wasannin neman tikitin shiga zagaye na 16 a wannan gasa ƙwarai da gaske kafin samun shiga tikitin zagaye na 16 kenan. To wannan wasan zai kasance wasa mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. A gaban mu ga bayan a birnin Naples za a taka wannan wasan. Sosai mako kaga dole ne Napoli su jajirce. Ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sani in har tana son wannan tikiti, dole ta ƙara zagi damtsinta domin samun wannan tikiti, saboda sai ta taka rawa a cikin wannan kara 100% in har tana so ta tsallake murza waɗannan wasanni ko ƙwarai da gaske wasanni guda biyu wajen gida da kuma cikin gida a gasar cikin kofin zakaru kafin samun tikiti kai tsaye. Akwai aiki a gaban Rosenior fa, akwai aiki a gaban su gaskiya. Liam Rosenior ya jinjina Moises Caicedo rawar da ya taka ƙwarai da gaske, inda ya tabbatar da cewar dan wasansa na gaba ƙwarai da gaske, dan wasa Cole Palmer da yake taka masa rawa a filin wasa a tsakiyar fili, ya rasa wannan kara ne sakamakon kare shi da suke ci gaba da ƙoƙarin yi saboda kar ya samu rauni a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda Liam Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu bari mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙoƙarin da muke na ganin mun karkare dukkan bayanan da muke ɗauke da su kan wannan gasa na cin kofin zakaru, ko shakka babu. Ta Madrid sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco da ci 6-1 ko tabbas haka aka yi. Ci 6-1. Na ga wani ɗan Madrid, ina ga sunansa Abubakar Abdulsalam ne ko menene sunansa, yana cewa wai kafin karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Monaco na kushe Madrid. Bayan wasan da suka taka da Monaco na zo na kushe su duk da nasarar da suka samu. Yace wai halin ɗan Afirka kenan dama. Nace subhanallahi. To yanzu kai tsakani da Allah, dan kun doke Monaco da ci 6-1, wani kayan wani abun a buga hankali a kai ne? Magana ta domin Allah, magana ta gaskiya. Ko kuma ban ga kun buga hankali akan nasara ba, saboda kun san kawai taka haye ne, an taka ne kawai an haye, saboda akwai sauran rikici a gaba. Rikicin yana gaba. To hangen nesan ake muku, shi yasa ake bayanin cewa ga yanda wasan ya kasance, kuma duk da haka ga inda matsalar ta kasance a cikin sassan wannan ƙungiya. To bari ka ji yanzu wani sabon rikicin da yake ƙwarin kundo kai. Bari ka ji, ka san ni matsala na kenan, in na ga rikici dole zan maka bayani ce maka akwai rikici a wuri kaza. Duk abin da zaka faɗa ba zai taɓa damuna ba. In kuma na ga akwai abu mai kyau a wuri kaza, zan ce maka abu mai kyau yana nan a wuri kaza, sai dai haƙurin kari ba zai baka dama ka gani ba. Yawa, amma yanzu an bayyana cewar Arbeloa, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yana da wani shiri da yake da shi da zai ba da lasisi wa 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewar ba sai sun da gida sun tallafa ƙungiyar ba. Lokacin da ba su da ƙwallo kawai kowa ya zama sai ji daɗi a inda yake. Yau abin da bayanai suka ce kenan, an ce lissafin su kenan yanzu da yake ƙoƙarin yi, za a sallami 'yan wasan gaba a ce kowa ya shagali, yawa a bar su su ji daɗi. Wanda a cikin rahoton ma an bayyana cewa babbar matsalar da mai horaswa Carlo Ancelotti ya fuskanta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kenan, kuma a ƙarshe ba a wanye lafiya ba, saboda kaga yadda abubuwa suka kasance da ɗaya daga cikin fitattun masu horaswa na ƙungiyar. Duk da na ga yanzu Ancelotti yana ta dawowa, ya zo ya kalli karawan da suka yi da Levante, Ya kalli gasar cin kofin zakaru, wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Monaco, tunda ka san akwai su Vini nasa, ai su Rodrigo, duk 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne. Kwarai ku da gaske dole ya dinga halartar wasanni a filin wasa na Santiago Bernabeu. Amma nace idan har Arbeloa ya kuskure ya haka, babana Madrid ko zaka zo ka ce Monaco ma dukan su da kai kawai sa ku bace. Wallahi na gama gaskiya, saboda ƙwallon zamani yanzu an wuce wannan matakin wanda zaka bada lasisi wa 'yan wasan gaba su zaman su, ko ka bada lasisi wa 'yan wasan tsakiya su zaman su, ko ka ce 'yan wasan baya su kaɗai suke da alhakin tare gida wa ƙungiya. Ka san me ake kira da tare gida a hukumance kuwa? Shi yasa ba a cin Arsenal ba. Ba wai maganar su Saliba bane ko su ga a'a, ka manta, billahi lazi ta fi ƙarfin haka. Akwai abin da yasa tun da Eberechi Eze ya tsaya yana kallon ƙwallo da aka saro ta karawa da Aston Villa, Matty Cash ya zira, har yi gagara koma togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda Arteta ya gane cewa in dai har shi ne zai dinga buga wannan wurin to akwai damuwa, saboda ai shi Eze namba 10 ne, 10 kuma dama ba a san su da saka jiki wani lokaci wajen tare gida, suna iya tsaya wani lokacin su yi halin ko in kula akan wannan al'amari, saboda al'ada ce ta lamba 10 wanda ya iya ƙwallo, ka gane ai. Amma kuma a ƙwallon zamani akwai guraben da an barka ka buga, to tabbas ana buƙatar ka sa jiki kai wani abu, musamman ɓangaren gefen nan ba hagu da dama ba, gefe da gefe. Gwanda gwanda lamba 9 ana iya masa uzurin yanzu kamar Mbappe ana iya barin sa ce kai ba sai ka buga hankali wajen tare gida ba, mun rabu da kai, ka je ka duk abin da kake so, wannan damuwan ka ne. In kana so ka dawo ka tallafa mana, in baka so kar ka dawo, wannan duk damuwan ka ne. Amma kaga in Vinicius da Rodrigo ne, in Vinicius da Mastantuono ne, dole su da gida su taimaki 'yan wasan su na baya biyu da uku a cikin sassanin wannan ƙungiya. In ma tsakiyar fili Arda Güler ne da shi da 'yan wasa Jude Bellingham da Aurelien Tchouameni, dole su da gida. Ka kalli karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Manchester City, in suka rasa ƙwallo zuwa suke duka su cika akwatin yadda 18, har da Fernandes ɗin da in su ɗauki ƙwallo suna nema har da shi zo ake a cika, saboda ba sa so su buɗe ƙofa ko na minti guda ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To billahi lazi kuskuren da Arbeloa zai yi na farko shine ce ya bada lasisi wa 'yan wasan gaba da Madrid kar su da tare gida. To tun daga nan kuma shikenan shi zai fara ƙoƙarin yin da za a yi tare gidan da kansa. Wataƙila siyasa takalmi shi ma yi a wataƙila siyasa takalmi a ran na gama gaskiya a ran da a wani mataki shi ma karan kansa siyasa takalmi. Yanzu ga shi gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, yanzu ana iya cewa shugaban Real Madrid ma, Vinicius Junior ba shine shugaba yi. Yanzu an bayyana cewa shugaban Real Madrid Vinicius Junior ya sake dawowa soyayya tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka gane irin an raba ɗin nan da to yanzu an dawo soyayya ta da sabuwa. An ce yanzu ɗan wasan ya sake shiga cikin sabuwar soyayya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Don haka an bayyana cewa yanzu lissafin ƙungiyar ta Real Madrid shine yanda za a sabunta contractin sa nan ba da jima ba. An ce saura kiris jifan yara, saura kiris. Abin da aka ce kenan, contract zai sabunta saboda yanzu ya sake dawowa soyayya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An ce jami'in sa ya kalli karawa da Monaco, bayan nan ya zauna an tattauna kuma ana ƙoƙarin karkare bayanai nan da wani takaitaccen lokaci kawai sai dai kaji ana zancen Vinicius ya sabunta contract a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ai shine shugaban ƙungiyar. In mai horo so in baya son ka dole ka tafi. Shi yasa yanzu kaga da ki kullu ya ji ya rungume Arbeloa, to kaga ta nuna maka yana tare da shi, dan haka ya dawo soyayya yanzu da ƙungiyar, saboda an kori wanda baya so. Dama ya ce ko shi ne ko Alonso. Kaga yanzu Madrid sun zaɓi shi, sun sallama Alonso. Kaga shine mai Madrid yanzu ai. Mai Madrid yanzu zai sabunta contract sai ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Su za a ba lasisi su zauna a gaba kawai ba sun da gida ba. To shikenan, ba damuwa. In daga maka mataki na farko, kuskuren da Arbeloa zai shine ba da wannan lasisi wa 'yan wasan gaba su zaman su. Mutum uku kenan fa. Kuma ka zo ka tunkari ƙungiya wanda ita za ta tare gida da mutum 11, kai ka bar mutum uku a ɓangaren gaba sun yi zaman su, kai tunanin za a wanke lafiya? Tsakani da Allah ne, tsakani da Allah. To shikenan, za mu jira mu gani. Tsohon fitaccen ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Toni Kroos ya bayyana cewa yanzu haka idan har magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suka fara ibace ibacen nuna rashin goyon baya ga ƙungiyar tun daga mintin farko kafin ma a fara taka wasa, yace tabbas wannan zai sa wasan ya kasance wasa mai matuƙar wahala wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce kakan da ta gabata ta kasance kaka ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta kasance a matakin sake gina tawaga ta kuma da matakin taka wasa a matsayin ta na ƙungiya mai nagarta kamar yadda aka sani. Yace wannan shine kakan wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ƙoƙarin inganta kanta. Kuma ya ce kakan da ta gabata ba su lashe kofi ba, amma kuma a matakin da Madrid take ana tsammanin wannan kakan wasan za su lashe kofi. Dan wasan ya bayyana cewa wannan hauragiya da magoya ba suke na iface iface nuna rashin goyon baya Wannan tare da matsin lamba abu ne wanda yake ka babbar matsala ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da ya bayyana. Yace shi ya taka wasa a Madrid, ya fuskanci duka irin wannan ƙalubalen, ya san duk wani abu da yake fito a cikin irin wannan al'amari kamar yadda ya bayyana. Amma ya ce yana da ƙwarin gwiwa kuma yana fatan cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna da wannan ƙarfin tunanin da duk za su saka wannan bayani a gefe na maganar ibace-ibacen, su ƙoƙari na ganin sun sha kan al'amura, sun kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ga matakin lashe kofuna kamar yadda tsohon ɗan wasan ya bayyana. Mu dai ba mu taɓa goyon bayan wannan iface-ifacen ba dama gaskiya, ba mu taɓa goyon baya ba kuma ba za mu goyi baya ba, saboda ai ba sa kyauta 'yan wasan, musamman ma Vinicius Junior ba sa kyauta musu. Amma Madrid ne haka tsarin sai in har baka taka rawa ba, su ba ruwa za su kalle gaske baka kai baka taka rawa ba kuma baka ƙuri, dan haka sun kore ka kuma ka koru, ko kuma baka musu abin da suke so, ka tafi ka ba su waje. To shikenan, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu karkare bayani da muke ɗauke da shi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar cin kofin zakaru, wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City, kaftin kaftin da kuma ƙungiyar gabaki ɗayanta sun haɗa kuɗaɗe sun kuma biya dukkan magoya baya da suka dangana ƙasar Norway domin kallon karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt. Duka kowa an biya shi kuɗinsa. Kowa an sallame shi. Nake to wannan shiri da tara ɗauka buga kayan dole ku biya kowa kuɗin sa yi. Billahi ya kamata ku biya su kuɗin zuwa kallon wasan hamayya na birnin Manchester ne ma. Billahi lazi na ga wallahi duk sun biya su kuɗin su. A to ya za su yi? Kowa an sallame shi, duk sun sallami kowa da kowa, sun kuma ba da haƙuri. Erling Braut Haaland ya yi ta bayani da shi da su Bernardo Silva da su Rodri a cikin sansanin wannan ƙungiya. Na ce to ni da ya fi muku gaskiya, da ya hiye muku gaskiya. To mu karkare bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester United, saboda fa ina ga maka ranar Lahadi akwai gwabza. Yanzu da ita Man U ta riga ta shiga shirye-shiryen tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Sansanin atisayen an bayyana cewa sun kasance ba tare da ɗan wasa Joshua Zirkzee da shida ɗan wasa Matthijs de Ligt ba, a daidai lokacin da Michael Carrick ya ci gaba da ƙoƙari na ganin cewa ƙungiyar ta sassautu kuma sun shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal din kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to shikenan, yanzu dai kar a tashi wasa ku ce mana ba de Ligt ba Zirkzee. Yawwa, babu de Ligt ma mako nawa ba ya kullu da shi ba, ai akwai Magu. Eh, Magu yana nan sai ya tare gida kawai a ci gaba da murza ta na ga maka. Wallahi kawai sai ya tare gida a ci gaba da fafatawa. A to sai mu jira mu gani kawai da al'amarin zai kasance. Manchester United din yanzu an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce an alakanta ta sosai a ranar Laraban da ta gabata da tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, Roberto De Zerbi. De Zerbi an yi ta alakanta shi da wannan ƙungiya, musamman la'akari da cewa kungiyarsa ta Marseille ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda sun sha mugun duka gaskiya. Ne amma tambayan shi ne, De Zerbi yana da nagartar da zai iya kai Man U ga matakin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Ka ba kanka ansa. United yanzu an bayyana cewa akwai tattaunawar da ke ci gaba da gudana tsakaninta da wato mahukunta a cikin sassanin wannan ƙungiya don su yanke hukuncin shin za su ci fano dan wasa Wilfred Ndidi na Super Eagles ta Najeriya da Besiktas ko ba za su ci fano shi ba ne. Yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewa dan wasa Wilfred Ndidi yana son dawowa ƙasar Ingila saboda iyalansa ƙwarai da gaske da kuma daɗin zama da ya ji a sansanin wannan wato ƙungiyar ta Leicester City da ma ƙasar ta Ingila. Ka san Aston Villa yanzu an bayyana cewa ta shiga tattauna domin ka dan wasa Ruben Loftus-Cheek ita ma. Amma ka kalli tsakiyar filin Aston Villa, suna da 'yan ƙwallo masu nagarta wanda ko da ɗan wasa Ruben Loftus-Cheek ya je ma, zai je ne a matsayin wanda zai ɗan kare musu yawa idan wasu 'yan wasa suka samu rauni ko kuma wasanni suka yi musu yawa. Amma manyan in ka je buga za ka yi. To zuwa 'yan wasan tsakiya ba Mainoo da shi da Casemiro da Uwate sai ba kuwa sai Bruno Fernandes shi kenan. To ba wani abu da ya rige, shine bayanin. Kwarai ku da gaske ya kamata Man U ta mai da hankali wajen cefano ɗan ƙwallo mai nagarta ne wanda zai zo tallafa mata. Amma bari dai mu gani, bari mu gani kawai, shine abin da za mu ce. United din an bayyana cewa kan al'amuran tsakiyar filin tana shirin tattaunawa da kaftin ɗinta Bruno Fernandes a wato ɗan kwanaki masu zuwa kafin tunkarar gasar cin kofin duniya domin sanin inda makomar wannan ɗan wasa yake. An bayyana cewa a wannan Ghana za su gaya masa kai tsaye suna buƙatar ya kasance a sassanin wannan ƙungiya na aƙalla shekara guda kafin su sallamar da shi kamar yadda suka bayyana. Rahotannin sun bayyana cewa Manchester United din a daidai wannan gabar a zauna da za su yi bayan sun gaya masa haka, za su tambaye shi a ina yake ganin makomarsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace Fernandes da yanzu duk mai hankali zai ajiye shi a ƙungiyar na aƙalla shekara 3. Tun da shekara 31 ne. Zai ga maka 34 Bruno a nan ba 10 yana buga maka ita ba wata damuwa. Kuma zai zira ƙwallo, zai ba da tallafin zira ƙwallo. Ba wannan kayan buga hankali ba ne. Da a ce da yana buga gurbin da Amorim yake saka shi ne, to wannan suna iya cewar kawai tafi. Amma wannan gurbi da yanzu ya fara buga da Michael Carrick ya kawo, in dai har zaɓen mai horaswa Zai zo ci gaba da buga shi a wannan gurbin, to tabbas Bruno za a samu kasuwa kansa. In ka kalli duniyar ƙwallon ma, na za ka samu ɗan ƙwallo irin Bruno yanzu wanda zai dinga zara ma ƙwallo, na bada tallafin zuwa ƙwallo, na taka irin rawar da captain yake taka? Haba malam, kai ka san waye Fernandes kuwa? Ai Fernandes wanda ba shi da shi shine rasa, wanda kuma yake da Fernandes ƙwarai da gaske rufin asirinsa shine riƙe wannan ɗan ƙwallo, ko shakka babu. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana ƙoƙari ne na ganin tabbas ta inganta tawaga a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa. Dan yanzu haka akwai bayanai da suka fara alakanta ta da cefano ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. An bayyana cewar Julian Alvarez ɗan wasa ne wanda Arsenal take kallon sa a halin yanzu, kuma tana ƙoƙari na ganin ta inganta wannan ɓangaren gurbin lamba 9 da cefano sabon lamba 2 tare da cefano sabon ɗan wasan tsakiya domin inganta zurfin toganta, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to, Gyökeres kuma lambarsa ta fito kenan, tunda ana maganar cefano sabon lamba ta da kanka ga magana ya riga da ya gare. Kai, a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribe wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.